Action, ina son Zubairu Sharshar ka tsara min ita.
Me Kano, kin san zuciyata ta jima da kamuwa da ke. Zuciyata da ke nake bacci nake tashi. Haka za kuma ina jin ko da yaushe irin shiga da fitan numfashi na.
Baka mun ba.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da shiga cikin shirinmu na Arewa 24 Podcast, shirin da aka shirya domin faɗakarwa, nishaɗantarwa, gami da ilmantarwa a koda yaushe. Ikirarin shirye-shiryen Arewa 24 kenan. Na san da cewa masu bibiyan mu za su tabbatar da hakan. Ba tare ɓata lokaci ba, duba ga yanayin lokaci da irin baƙin da muke ɗauke tare da su a cikin wannan zaure, na san da cewa kun san mahimmancin murya da salo yadda ake sauya ta a lauya ta wajen ganin an rera waƙoƙi da kuma ɗaura muryoyi a shirye-shirye daban-daban, musamman wanda suka yi shuhura a tashar Arewa 24. A cikin wannan sati muna ɗauke da babbar bakuwa da kuma zan ce ma babban baƙi, domin mutanen guda biyu ne, wanda akwai shi kansa Zubairu Sharshar tare da ita kanta Hadiza Mai Kano, wanda dukkaninsu ba baƙi ba ne a gare mu. Zubairu Sharshar, ina muku sallama irin na addinin Musulunci. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Sharshar, bari in dawo ta ɓangaren kan maka wata tambaya.
Na'am.
Ga kuma waƙa, kuma kun tsinci kanku a harkar kamar wasa da muryoyi, ku yi salon muryoyi kala-kala. Shin duk mai amfani da murya a ɓangaren kamar voicing zai iya waƙa, ko kuma mawaƙi zai iya wancan aikin, koya abin yake?
Wato abin da yake akwai wanda yake ɗora murya kawai baya waƙa, ba lallai ya iya yin waƙa ba.
Ba lallai ya iya waƙa ba.
Yawwa, wanda kuma yake yin waƙa shi kuma zai iya wannan voice ɗin.
Me dalili?
Dalilin shine saboda wanda yake waƙa, idan na ɗauko misali kamar a kaina, idan aka zo yau aka ce an bani waƙar fim, sai aka zo aka ce min wancan, sai aka ce min character ɗin, ma'ana jarumin, irin siriri ne, ba shi da ƙiba, yana da sanyin murya. To idan na tashi zan yi waƙar, ina kwatantawa da muryar wancan.
Idan na fuskance kamar ɗau misali da fim ɗin Oga Abuja, na san ka yi waƙa a kai ga ɗan lukuti ko siriri ko?
Yes, confirm.
To mu ɗau kamar
Yanzu misali kamar kaga wannan John Okafor, Mr. Ibu, Mr. Ibu wanda ake kiransa a Nigerian film. Akwai Ibro, akwai marigayya a da su ita ma Allah ya ji kansu da rahama. Dan ka duba za ka gani wancan ɗan siriri ne, wancan kuma mai ƙiba ne. Ga amshin waƙar ma abin da ake faɗa, ɗan lukuti ɗan siriri, zaɓi guda ɗaya mamawo. Ni na manta something like irin
Ɗan lukuti ko siriri, zaɓi guda ɗan mamawo.
Yau, eh.
A ciki menene menene?
Yau, eh, haka dai, haka haka. To kaga duk wanda ya zo yake kallo ko a muryarsa da aka zo ta wancan John Okafor, za ka ji muryar da aka yi shi irin mai bass ta yi kama da shi.
Ka kumbura ta.
Yau ta yi kama da shi. Kaga a nan ka iya sarrafa muryarka a nan. Saboda haka idan ka zo kuma kamar misalin waƙar soyayya, ka zo akwai wani abu da ake kalami irin na maraicewa wanda zaka marairaice na neman wani abu, ko a jefa kalma mai taushi wanda zaka sanya wa mutum wani abu a cikin zuciyarsa ya ji daɗi. Saboda haka dole zaka tausasa muryarka, ka kuma irin ɗan wasa da ita haka na ɓangaren layin mawaƙa da ake magana. Ka ganin duk kana iya tasarrufi da muryarka irin ta yanda ka so a tsarin aiki na waƙa. Saboda haka idan ka tashi zaka zo nan voice dub, kaga abin da zai baka wahala ba mai yawa ba ne. Tunda shi ita wancan waƙa kana yin ta ne kamar hoto ne cikin bayani. Lokacin da kake yin waƙar ko irin da kuka kake yi, kana son misali a ce an baka wata waƙa wani jarumi yana kuka, za kana yin shishiƙa da muryarka haka.
A to bari in ɗan datse ka, Hadiza Mai Kano, ta ɓangaren ki, ke ya kike ganin abun? Abun guda biyu, mawaƙi zai iya kamar ɗaura murya, sannan shi ma mai ɗaura murya zai iya waƙa, ko kuma akwai bambanci a ɓangaren?
Eh, kamar yadda ya faɗa, ai mawaƙi ɓangaren waƙa daban. Wani ma zaka gani yana son waƙar, kuma a haka a zahiri in ya ji zai haddace maka. Amma da za a ce ya shiga studio ya yi, A nan kuma sai ka ga an samu matsala.
Menene, ta ina matsalar take? Ina sirri?
Wani ma ba zai iya hawa kan kiɗa ba. Zai duburburce ne. Ka gane, wani gashi nan yana son yayi abun har ga Allah amma sai ka ga bai da abinci a cikin abun.
Amma na ga yadda kuke ɗaura murya ai kamar shi ma bin tempo ne na maganar mutum.
To ai wani ba zai bi ba.
Can kuma tempo na kiɗa.
Yanzu akwai yara da yawa da gashi za su rubuta waƙa suna so su yi.
Muna magana ne tsakanin kamar masu ɗaura murya da waɗanda suke waƙa.
Ita harkar waƙa wani abu ne daban. Harkar ɗaura murya wani abu ne daban.
Menene bambanci?
Ai bambanci shi waƙa wani abu ne da za ka lauye murya, ka karairaye murya, ka yi waye. Shi kuma voicing na wannan magana ce.
Magana ba karya ba.
Akwai, amma irin dai magana ce ba waƙa ba ce. So akwai ba za ka mai waƙa zai iya yin voicing, amma mai voicing ba lallai ya iya yin waƙa ba, amma kuma wani zai iya.
To, ba mun baiti daga cikin waƙoƙinki wanda suka shahara, ba mun baiti ɗaya. An tafi dogon tunani.
To ai Akwai waƙe-waƙe da yawa, sai rasa wanne zan kama.
Akwai waƙe-waƙe da yawa. Musamman a fina-finan da.
Na sha wahala sosai gun neman masoyi Allah. Na ga baƙin rayi amma yau fa na yi hula. Fatan yayi ɗorewa na yi roƙo ga ilahu Allah. In zamto matarka kan ƙauna ka agaje. Za mu yi musayallan san ka mai dalilu. Ka zama mantaiga zafin san ka mai basiru.
Masha Allah, ni akwai a yanzu ne ma na gado wasu kalaman ba yadda ake faɗan su a yanzu a fili. To idan muka koma kamar wajen ɓangaren ɗaura murya, muryoyi kina lauya su kala-kala. Za mu so mu ga yadda zaki gwada wasa da murya kamar kala biyu ko uku a take.
Waidi.
Ɗaya.
Ya almajiri bara yake ya za zubar da shara.
To, mun ji wannan murya ɗaya.
Assalamu alaikum. Ina wunin kuɗana, ina gajiya. Da Allah na so nake a samu ruwa zan ɗan sha. Baƙuwa ce daga nesa nake, na gaji.
Muryar tsofaffi kenan.
Ni ba zan je ba.
To, Zubair Sharshar, ka ji fa yadda abin da ta yi to.
Kana gani da ka san sauko mata da abubuwa ake.
Shine kaga an sauya muryoyi da dama. Idan muka koma ɓangaren kaya, kai naka batun yake.
Na wani
Za mu so ma 'yan kallo su ji su tabbatar cewa akwai ɓangaren waƙa kamar da ta yi, sannan ka sauya mana muryoyi.
To yanzu da waƙa zan fara ni ba?
Fara da waƙa.
To bari in ɗauko waƙar fim ɗin Daga Kallo Ɗaya. Bisalam. Bisalam ma'asalam, mun rabu da juna. Kin saka ni koma, ban san ayan da zan fito ba. Bisalam. Baki da ta cewa ƙauna ta kushewa.
Bisalam.
Kika sani rana. Wallahi na manta waƙar da waƙar sosai.
Tana da
Eh wallahi tallahi.
To wajen sauya murya.
To, Okay. Kamar jama'a salamu alaikum. Sunana Zubairu Sharshar wanda nake ɗora murya a cikin Arewa 24. Jama'a salamu alaikum. Sunana Zubairu Sharshar wanda nake ɗora murya a Arewa 24. Jama'a salamu alaikum. Sunana Zubairu Sharshar da nake ɗora murya a Arewa 24.
To bari mu koma ta ɓangare guda. Idan muka ajiye kamar ɓangaren waƙa, murya, akwai ɓangarori da dama wanda suke wanzuwa a cikin wannan sana'a taku. Bayan wannan wanne ne ka iya?
Bayan wannan nakan ɗan taɓa acting amma ba da yawa ba. Sannan kuma ina shiga cikin aikin fim ɗin wani lokacin a baya, musamman a baya na ɗan yi irin kamar production manager. Akwai kuma wasu 'yan fina-finai kaɗan Da na ɗan shirya wanda baya wa tun a wancan lokutan baya. To wayannan abubuwan su nake ɗan yi a cikin masana'antar.
To da yake Hadiza Mai Kano, ta ɓangaren ki na ji ke ma kin ce kamar kin zo domin ki acting ba? Har yanzu kina yin harkar ko kuma kin ja baya?
A lokacin dai na yi wani fim, Allura Cikin Ruwa. Kusan ni na ja fim ɗin. Na yi wani fim, Khalid. Shi ma ni na ja fim ɗin. Sai kuma akwai wasu 'yan kaɗan dai, amma dai da yake gaskiya ba daɗewa ne ina acting ba. Ba kowa ya san na taɓa acting ba. Sai kuma a Sansani, fim ɗin Ali Nuhu ne, shi ma na yi scene ɗaya a ciki. Akwai wani fim na Momo, shi ma na yi scene ɗaya.
Sin ɗaya jan fim, sin ɗaya jan fim.
A'a, a'a, wa'yancan ba scene ɗaɗɗaya ba ne, ai ni na ja fim ɗin.
Eh, wasu kin ja shi ya ce jan fim, sin ɗaya jan fim.
Eh, eh, wannan kuma daga baya ne ma dai, bayan ma na yi nisa a waƙa, na yi wa Ali fim scene ɗaya a Sansani, shi kuma Momo shi ma na manta me sunan fim ɗin, shi ma na yi mishi scene ɗaya a ciki.
To yanzu bari in tsaya a matsayina na darakta. Ku marubuta ne, musamman shi Zubairu Sharshar. Yanzu ku jarumai ne ta wani ɓangaren, mawaƙa masu ɗaura murya. Idan na bar ku na ce action, ina son Zubairu Sharshar ka tsara min ita, ya za ka yi?
Me Kano?
Ko ba za ka iya tsara ta ba ne?
Wane irin tsarawa zai tsara ni?
Yanzu ka tsara wani zan karɓi wani abu a gurinta ko a
Tsari dai yadda dai ake a fim. Eh, ko lamba ko waye a matsayinka na saurayi ko ma dai wanne ne ka tsara.
To, zai iya ne?
Ah, ba zai iya ba, me yasa ba zai iya ba?
To, ga ni nan, zai iya ai ya tsara ni mu gani.
Me yasa kike ganin ba zai iya ba?
kina son tsara ki?
A'a, cewa kai ya tsara ni ko?
To shi kenan.
Ko bai zuwa kalan mazan da kike so ba ne?
A'a, ba shi ya tsara ni mana, ya
Amma
To bismillah.
tsara ni.
damuna ma take da waya cikin dare in gaya ma.
To bismillah ga kai ta.
Tsara ni dai aka ce.
Mai Kano, kin san na jima ina jiran ki. Na jima ina a kuke min dariya, kar kai min dariya.
To shi ke da bari in ɗauke kai.
Mai Kano, kin san zuciyata ta jima da kamuwa da ke. Zuciyata da ke nake bacci nake tashi. Haka za kuma ina jin ko da yaushe irin shiga da fitan numfashi na ke nake kallo. Da Allah ina son ki min wani abu ɗaya. Ki ɗan kallo ni da kyau. Ki min murmushi.
Wannan kalmomin da kake faɗa ya kama da kalmomin da nake jin su tun da a littafin Hausa.
Ba haka ba ne.
Ba su yi min natural ba.
Ba haka ba ne. Ya kamata ki fahimce ni.
Wannan ba su yi min natural ba.
Kina ji ko? Ya kamata ki fahimce ni. Irin wayannan kalaman da nake miki ba kalamai ne na tashin hankali ba. Na san dole kamar yadda ke kallo na a haka na san na miki ko?
Ba ka mun ba.
Ban miki ba.
Me dalilin da bai miki ba?
Kalaman da yake gaya min sun mun dada.
Ta yaya?
Ce wani numfashin shi wani a'a.
Me kike so ki ji na ce?
Ba wannan maganar. Ya gaya min magana sanda ni yake yi.
Baby, baby.
To ka gaya mata magana ta san da kai take.
Shi ne magana.
Kai marubuci ne kuma jarumi ne fa.
Wannan ka san da yake ni akwai adawa da ita.
Adawa?
Ah.
Akwai tsakanina da ita.
A'a, wani adawa ne?
Ka san shi sa
To ai yanzu tana maganar ka gaya mata kalami.
Ka gaya min kalami, Alhaji.
Yanzu ke a tunaninki a yanda muke da ke wani irin kalami kike so zan iya gaya miki wanda zai sa zuciyarki ta taushi ta karkato kan Sharshar?
Cewa fa aka yi ka gaya min kuma ka ce ni wani iri nake so.
Abin da isa ne miki wannan tambayar, kin gane duk mace idan ana yi mata magana tsaya take ta saurara.
Kar fa 'yan kallo su ji kunya ka kasa tsara mace.
Ta ji kunya dai ta kasa karɓar abin da ni na zo mata da shi. Saboda ya kamata a ce ta karɓa. Amma saboda da akwai wani abu a ƙasa bayan da za ta karɓa buƙatar ta ya za a yi ta yi haka da Sharshar.
To ni ai sai in tsara kan kai ba za ka iya tsara ba.
To tsara mai.
Shikenan bari ka ji in ita za ta iya tsara ni.
Tsara shi. Ɗauka ya ja hula.
To wannan abu ne sai na ji wannan abin wallahi inda ka san tatsuniya ƙananan yara. Wallahi kamar tatsuniya ƙananan yara. Kin ga mai Kano?
Kwantar da hankalinka, ka ga tsaya. In aka ce ka tsara mace, ba zuba za ka ringa yi ratatatata ba. Kalma ɗaya biyu ma in ka faɗa ƙwarara san isa.
To ke da aka ce ki tsara ni ba sai ki tsara ni ba.
To yanzu ba gashi nan na sako da kai ba.
Amma shin me yasa baka yi amfani da masu faɗa a ji wajen tsara ta ba?
To ai ni a gurina a tunanina wannan masu faɗa ɗin da ake magana suna ji ne a gurin wayanda suke ji. Amma zunzurutun tsari ka samu kalamai masu taushi. Kamar da kin yi
Yanzu kina so ki ce, yanzu kana so ka ce ita masu faɗa a ji ba za su yi tasiri a gurinta ba?
wannan? Ha, ba za su yi tasiri a gurinta ba, na san ta. Saboda tana da taurin kai.
Ai ni yanzu ma na gama tsara shi saboda gaba ɗaya fa amma kaga ina cewa ya nutsu ya nutsu.
Ba kika tsara? Ƙaramin su.
Eh.
Kai ka haɗa wannan gobarar.
A'a.
Kuma kai za ka kashe wannan wutar. Dama kuma ka san tsakanina da ita.
Ni fa ba wai ina zuwa yanzu ki kalli Sharshar tukunna.
Billahi lazi ko
Yayi miki kama da samarin da ke a tsarin ki kike so ko kuwa?
To Amma dai ina son siriri, ba na son ɗan lukuti sosai saboda kan lukuta ya bi su haɗu.
To kai kaji. Ta rufa wasi.
Kaga wannan
To sai me kuma?
Number two.
Eh. Ɗan beauty.
Hawa Alaji.
Ta. Ka ce kuma dabi da kuke.
Kai yanzu abin da nake magana.
Eh.
So nake ka ba gari kake tambayar ba. To ƙaro an tuyo mun wanda ni ma za ka ga na.
To kai ya kake da ita?
Bari ka jin gaya maka. So da yawa ita ba ta jin magana. Lokacin da zaka zo ka ce kana tsara ta haka da sauransu, kwata-kwata tunaninta ma ba a nan yake ba.
A ina yake?
Yawwa, kawai ita ba za ma ka iya cewa ga inda tunanin, sai idan ita ce za ta iya maka wannan bayanin. Amma kwata-kwata hankalinta ma ba a nan yake ba.
To wai Sharshar, ko a bayan fage ne dama kana ɗan shinshina takalmin ne?
A'a, kar ka ɗora min wato na barin gari. Ni abin da take yi na san dai mutuniyar nan abu kaɗan. Ina kake ban ganka ba? In ce menene kuma? Aiki ne zaka shiga studio irin ka gane irin wannan, to ban sani ba sai dai ko idan dai ko dai.
To ke ya ta ɓangaren da kin ji fa me yake cewa?
To, Sharshar, magana ta domin Allah, yaushe ne ban saurare ka ba?
Ba magana saurara ba.
Ba na saurara ka.
Nan fa
Naga har da daddare waya nake ma.
Nan fa ba dandalin soyayya ka haɗa ba. Dandali ne ka haɗa na bayani. Ko ba haka ba? Kuma ba soyayya ake a nan gurin ba. Ka gaya masu sauraro, masu kallo kuma ka gaya musu yau eh yawwa.
Idan aka ɗan taɓa aiki sai a ɗan taɓa raha, wanda duk da na san cewa dukkaninsu jarumai ne ta ɓangaren muryoyi da kuma acting. Kowane karakta aka ba su suna ƙoƙari su murza kansu su shiga domin ganin sun ba da abin da ake so kuma sun nishaɗantar da 'yan kallo a kowane ɓangare. Wannan ya nuna cewa lallai muna alfahari da su da irin gogewar da suke ɗauke da shi, musamman ma a tashar Arewa 24. A Zubairu Sharshar, menene saƙonka ga 'yan kallo, musamman ma matarka, na san ka ta ɗauki shi ta koro ka?
Ok, a masu kallo, ni saƙo na gare ku, ina alfahari da ku kuma muna jin daɗin kasancewa da irin yadda kuke ba mu haɗin gwiwa. Sai dai muna son ku ci gaba da ba mu shawarwari a ɓangaren ɗora murya da muke. Idan misali muna da wasu 'yan matsaloli, a ku dinga ba mu shawarwari akan mu gyara. Sannan a ɓangaren waƙoƙin da muke yi, ko na biki ko na suna ko na dai duk irin wanda muke suma, idan kuka ji muna da kuskure, da Allah ku taimake mu don ku ne mu. Wannan shine kirana ga masu sauraron mu.
To Hajiya Hadiza Mai Kano, me za ki ce?
Ina wa masoya fatan alkhairi, ina girmama su kuma ina so su ma su ƙara girmama sana'ar mu, saboda ba a duk wani wanda bai da basira baya irin sana'ar mu. Gaskiya sana'a ce wadda duk duniya ta shahara, an san fagen da muka ɗauka ba fage ba ne ba na laga-laga ba. Wanda kuma yake ganin ba haka ba ne ba to ya zo ya gwada. Don akwai wanda mutane da yawa da suke ganin kaman ai harka waƙa kaman banza ake ci. So irin wa'annan ma ina challenge ɗinsu su zo mu ɗan kara a studio. Yauwa, ina kuwa fatan alkhairi.
Amma fa waƙa ba wai girman jiki ba ne, ki gane.
Ya fi gashi na.
Yau da kake ce wai a kara ba wai girman jiki ba ne.
A'a, to ai duk fagen murya yanzu ni yanzu waye zai Waye ne?
Basirar da kika faɗa ɗin nan ita ce. ƙiba. Tunanin ta yanzu sai a sa ma a
To kai kun taɓa waƙa da ita tare?
Sosai.
Wani waƙa kuka yi?
Akwai wata waƙa da muka yi wadda nake cewa, take cewa, na yi kalamai daga zuci zuwa harshe, fuska ta nuna na sallama maka kai ne mai ƙawata kallona. Na yi nazari kai za ka cikar muraduna.
Kai ne marubucin kenan dai kawai.
Ka share kukana kuma ka ƙara rainona. Ko ba ka ba?
To ba su kallo, zan iya cewa duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shirin namu na Arewa 24 Podcast, wanda muka shirya domin nishaɗi a gare ku, musamman da waɗannan fasihan mutane guda biyu, musamman shi kansa Zubairu Sharshar tare da Hajiya Hadiza Mai Kano, wanda dukkaninsu ba baki ba ne, musamman muryoyinsu na san da cewa ya karaɗa kunnuwan masu kallo da masu saurare a wannan zamani da muke ciki. Mu haɗu da ku a sati mai zuwa insha Allah. Za ku iya bibiyar mu a kafafen sada zumunta kamar yadda saba lissafo muku, musamman a manhajar mu ta Arewa 24 on demand da ita kanta kafar mu ta Arewa 24 a can YouTube channel ɗinmu kenan, da duk inda ake shiga a faɗi a faɗa, na san da cewa Arewa 24 tana nan. A madadin waɗanda suka taimake ni, ƙaramin babban sarki cewa mu haɗa sati mai zuwa insha Allah. Ma'assalam.